Ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗi.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Da fatan kun ga shirin namu ya fara tun daga farko har zuwa wannan lokaci. Yanzu lokaci ne da muka dawo da bakon namu inda za mu tattauna da shi da kuma wato abokin aiki, wato Yusuf Lukoro. Barka da dawowa da
To Bello, barka da dawowa. To masu kallon mu, yanzu lokaci ne da yayi wato muka shigo da bakonmu, wanda kuma wannan bakon namu shine muka tattauna shi wato a zagayen farko. A yayin da a zagaye na biyu mun ƙara shigowa da shi don mu tattauna da shi, za mu kalli wasu muhimman al'amura, musamman abubuwan da suka shafi wato shirin jarida kuma wato ƙarin wasu bayani. Wannan kuma ba kowa wani illa sai Honorable Mudassir Ibrahim wato Bichi, jigo a jam'iyyar NNPP. Honorable, muna muka barka da dawowa zagaye na biyu.
Na godiya, Honorable Lukoro.
Na to duba da cewar za mu kalli a wato kana tare da mu ne kaji sharhin jaridu na dukkanin jaridun da muka kawo sharhi sun mai da hankali akan wato bala'in da ya faru na fashe wata tankan mai wato a jihar Jigawa, a wato a Mijiya take ko menene a jihar Jigawa, a na yayin da wato aka sami asarar rayuka mai yawa, a yayin da jiya na kallon bidiyo wanda ga mutane nan sun ne amma haƙa rami wato ya kai ga an bizne shi. Shin so da dama irin wannan abun ba shi ba ne farko da ke faruwa a Najeriya. Kana kallon sakaci ne na hukumomi da ba sa kawo ɗauki na gaggawa, ko al'umman da abin ya shafa a wannan yanki su ma suna da irin nasu wato sakacin da suke zuwa wato su mamaye gurin?
Assalamu alaikum warahmatullah. Na dawo sakan zagaye na biyu. A ka manta baka kira sunan wata ƙungiya da nake wakilta ba, ƙungiyar Hausa Fulani Youth Development and Orientation Forum. Ita wannan ƙungiya, abinda ya sa maka kafa wannan ƙungiya, mun kafa ta a 2014.
Kafin ka ci gaba, ina jin ka ji tambayar da na maka cewar na dan dakata dan na alhinin da wato ya ka kalli ko baka bibi wannan abu da ya faru ba.
na ina so in Na bibiya. Abin da na riga na hanga shine akwai ƙarancin wayar da al'umma su san cewa eh, wannan abin mai kyau ne, wannan abin mara kyau ne, wannan abin yana da illa, wannan abin mara illa ne. Yanzu kamar ni da kai, yadda alhamdulillah daidai gwargwado muna da ilimin me zai kai a ce tanka ta fashe ko wani abu mu tunkari kusa da ita? Ai sai dai mu je kusa da ita idan muna da kayan kariya da za mu iya kare mutanen da ke cikin wannan mota. Amma a yadda na tsaya na duba labaran, an ce al'umma sun riga sun zagaye tanka ko kuma waɗansu sun zo ɗibar ganima ne. Don a wani bidiyo da na gani na ga kamar man fetur yana malala, ana ɗiba wasu abubuwa kamar ana ɗan kwakwasa, ana kwakwarfata a wani bidiyo da na gani.
Kafin abin ya faru kenan.
Kamun abin ya faru. Wani kuma na ga al'umma sun zo sun yi dandazo sun zagaye motar gaba ɗaya. To gaskiya akwai ƙarancin wayewa na al'umma su san cewa eh, wannan abin fa mai kyau ne, wannan abin mara kyau ne, wannan abin yana da haɗari, wannan abin ba shi da haɗari. Kuma su ma kamar su direbobin, ina ganin kamar hukumar, akwai wata ƙungiya ta direbobin manyan motoci da tankoki haka, ina tunanin ya cancanta a ce a cikin motocinsu su tsaya su duba. Akwai motar da kai ka tabbatar da cewa ba za ta yi tafiya ta tafi Legas ta je ta dawo lafiya ba, a kuma ka ga an ɗauki saboda son zuciya an ɗauke ta an ɗora ta akan hanya, an tabbatar da cewa ba ta da ingantaccen abubuwa waɗanda za a je a ɗauko kaya a kai shi gurin da ya cancanta a kai shi lafiya.
Wato kamar dai ƙarfin ta ya ragu.
Karfinta ya ragu. Mota ce wacce ake amfani da ita tun shekarun baya da suka wuce. Ya cancanta a ce wannan mota an bata ta huta ko kuma an aje ta ko an An canja wata.
An canza wata.
Inda mota ce ta biya kuɗin ta, ta ƙara biyan wasu kuɗin, ta ƙara biyan kuɗi, kuma a ce ba za a zo a haƙura da ita ba. Ina ganin akwai nakasu ga wannan hukumar da ba ta tsayawa a ce ta yi wani section a gefe waɗanda za su riƙa duba ingancin waɗannan motoci kana su tafi inda za a je a zuba musu man har su ɗauko su je su kai wannan gurin.
To amma ya kake kallo a ce wannan mota ta kwashe tsawon kila ko kwana 1 ko kwana 2 a wato a hanya tana baza wuta, sai kuma gashi a dai lokacin da ta zo wannan gurin jihar Jigawa, wai a nan gurin ma fa ta doshi wato jihar Yobe ne. Kaga kusan ma wato akwai sauran tafiya kenan, sai kuma wannan abu ya kai ga ya faru. Duka da mota mai lafiyan da mara lafiyan, duka wannan hatsarin zai iya wato faruwa da su. Amma menene, yana da kyau a ce akwai wato dukkanin jami'an da suke tsayawa, musamman Road safety da suke wannan hanya, irin waɗannan motoci wanda suke da kwan kaya, musamman na wato harkan petroleum, tunda abu ne mai hatsari, a ce akwai wata mota wanda suka cewar akwai gaza ta tare da ita, wanda ana kallon kila wani abu zai faru makamancin hakan, a ce an yi wata doka ko kuma an ba su dama su dakatar da wannan motan har sai kamfanin da wannan mota take jigilar mai a ce ta zo, ko dai a san dai akwai dai wani tsari wanda yake ko da tara ne za a iya yi. Shin kana ganin wato akwai sakaci ga mamallaka irin waɗannan motoci wanda suka yi banza da su, ya kai ga wato ana tuka wato tsofin motoci?
Ni a hange na, duka batun maganan a ce wai ko wata hukuma daga gwamnati ita ce take so za ta zo ta gyara maka cikin gidanka ko wani abu, tunda akwai hukuma ta direbobin manyan motoci, ƙungiya ta tankoki.
Ƙungiyarsu. Nufin kenan.
To ya cancanta a ce ita wannan ƙungiyar ita ce take da alhaki na duba wane ne mutumin kirki da zai zama dan kungiyarta, wane ne mutumin banza wanda bai cancanta ya yi alakanta kansa da wannan ƙungiyar ba. Su ya cancanta a ce sun tsaya sun yi duban tsanaki, sun duba manya, sun buɗe wani sashen na daban na duk gurin da suka tabbatar ana ɗauko kaya a wannan gurin. Su ne za su zo su tsaya su duba, eh, wannan motar ya cancanta a ɗora mata abu kaza, eh, ya cancanta, yaya tayoyinta, yaya abu kazanta. Alabashi a cikin isani za su iya cewa to idan mota ta yi lodi za ku ba da ₦20 wanda za a ajiye wa ƙungiya, domin su waɗannan mutanen da suke bincikar waɗannan abubuwan ya kasance wannan wani abu ne waɗanda za a riƙa ɗaukar nauyinsu ɓangaren albashinsu da wasu abubuwa. Abin da ya cancanta kenan. Saboda yanzu aka ce wai za a ce kamar Road Safety su ne za su dinga lura da ababen hawa wa irin waɗannan dogogin, Road safety ba sa aiki da daddare. Yawancin kuma waɗannan motocin, ina gaya maka, tafiyar su kaso 60 cikin 100 sun fi ta da daddare. Don wani lokacin idan rana ta ma aje mota suke gefe guda. Ga su nan muna ganin su a manyan
Wasu lokutan kuma za ka ga titunan da wato ake amfani da su, su ma suna ba da gudunmuwa wurin yin hatsarurruka. Ko ba ka ganin akwai wato rashin kyawun titi a shi ma ba da gudunmuwa?
Eh, kamar a rashin kyawun titi, abubuwan da zai haddasa maka, a misali ka tabbatar tayoyinka lafiya lau suke, don rashin yadda titi ya kasance ba shi da kyau ko wani abu makamancin haka, ba zai kai ga a ce wannan a amfanin wannan hukumar da za ta tsaya ta lura, ta san titin ba shi da kyau, amma yaya yanayin tayoyinka suke, yaya yanayin tankin, ko ina seal yake, ya cancanta a zuba wannan diesel din ko kuma man fetur din ko kuma iskar gas din, ya cancanta a zuba, kuma tafiyar da za ka yi tsawon kilomita kaza, motar ka ya cancanta ko kuma motar ka ta gaza, iya kai dai sai a dora maka daga nan zuwa kilomita 30 zuwa 40, iya aikin da ya cancanta ka yi haka ya cancanta motar ka ta yi wannan aikin. Ba wai a duba ga yadda mota koya take a ce a dora mata a yi kwanaki ba ta je ko kuma wani abu makamancin haka. Gani nake samar da wannan hukumar a cikin ƙungiyar direbobin manyan motoci, ina tunanin zai kawo sauyi mai girma fiye da duk wasu tunane-tunane da za mu yi daga baya.
Idan muka koma jihar ka, wato idan muka koma jihar ka ta Kano, a jam'iyyar ka ta NPP, a kwanan nan an kalli wato mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf ya jagoranci yin wani sulhu a karamar hukumar da ka fito ta Bichi. Shin yaya ka kalli a wannan sulhu? Wani abu ne wanda ya zo a kan gaba, ko kana kallon akwai wani shawara za ka yi bayarwa?
Ne to ai hangen da muke mu, sulhu alkhairi ne, saboda duk inda mu babban burinmu idan har aka kasance ya kasance na farko karamar hukumar Bichi, dukkan mu in ka bibiya zaka ga baban wannan da baban wannan yaya da ƙani ne ko kuma dan uwa da dan uwa ne. Zaman lafiya kuma siyasa jam'iyya ɗaya ake, ya za a ce a cikin jam'iyya ƙwaya ɗaya a ce tsakanin wane da wane ana rigima? Ai bai cancanta ba. Kuma sulhu, duk inda ka ji an ce sulhu, sulhu alkhairi ne. Kuma wannan siyasa dukkan su dukkan duk wani wanda ka gani dan al'umma ake. Amma jagora Baffa Bichi ai girman sa yafi ƙarfin a ce ana faɗa da shi, ai shi yanayi wani faɗa, a sai dai a ce ana yin faɗa da shi. Kuma sulhun da aka zo aka yi, alhamdulillah, na yi farin ciki. Zaman lafiya a duk inda yake, kamar ni tun da duk hangen da nake yi a duk wasu al'amura, a zauna lafiya ya fi kowanne, ya fi komai kwanciyar hankali. Kuma kamar lokacin da ake danganta shi a Sanata Baffa Bichi da cewa wai ya kirkiri wata ƙungiya, ya fito kai tsaye ya karyata, ya ce Haka kyala wannan ƙungiyar, ai wannan ƙungiyar
Abba tsaya da kafanka. Amma an ga faru wata hula suka fitar da ita fara da ɗan ja.
Wannan hular sunanta Abba 4 plus 4. Ai in ka gani Tambarinta a nan in ka gani zaka ga kusan kamar tuta ce a ƙasa, sai aka ƙara wata tuta, kaga tuta biyu kenan, two times gwamna kenan, abinda wannan hula take nufi, ba wai Abba Tsaya.
To amma tun a baya ba ga bullan a ce 4 plus 4 ba, sai lokacin da wannan maganin Abba Tsaya da kafanka.
Ai shi Sanata Baffa Bichi tun lokacin, tun 2023 wannan hular already akwai ta, sai dai ka ce a lokacin bai wuce mutum biyu zuwa uku ba ne ba suke yawan amfani da wannan hular. Wannan tun kamun a ci ma mulki akwai wannan hular. Yanzu ne dai da ta zo kuma mutane suka fahimci cewa ai shi ma jagoran ya sa irin wannan hular 4 plus 4, kuma muka ɗauko mu ma muka sa. Ya cancanta ce ni ma zuwa na nan gurin da 4 plus 4 na zo, ai mun haƙuri, amma dai duka da ya nuna tambarin Kwankwasiyar, alhamdulillah.
To amma duba da cewa ana kallon wato wata wuta ta ƙara kunnu kai a wannan jam'iyya ta ku ta NNPP a jihar Kano, a yayin da wato shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano ya dakatarwa ne ko koyi kori wato shi wannan a gwarzo naku, ya kuka kalli wannan mataki da jam'iyya ta ɗauka?
Na ai mu duka gaba ɗaya da muka ga wannan labarin, gaba ɗaya mu mun gani dariya ne, kamar irin labarin barkwanci ko dai astagfirullah, shugaban jam'iyya da yake kora al'umma ya ce wanda zai zauna ya zauna, wanda zai tafi ya tafi. To kaga duk irin waɗannan abubuwa muna ganin barkwanci ne, kuma yana riƙe da wannan mukami na ɗan ƙaramin lokaci. Nan da zuwa ɗan kwana 2, kwana 3, insha Allah za a yi zaɓe a sa mana shugaban jam'iyya mai dattako wanda zai ƙoƙarin janyo al'umma su zo a haɗu a yi tafiyan nan domin mu ga mun kai ga gaci. Muna sa ran in Allah da 2027, muna sa ran in Allah ya yarda za mu ba wa Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ƙuri'a sama da miliyan 2 domin ya samu nasara, ya ci takarar, ya ci shugabancin ƙasar Najeriya na insha Allah.
To wasu suna kallon cewar dama ita wannan jam'iyya ta ku ta mutum ɗaya ce, kuma a Kano take da rasa, kuma wannan rigima cikin gidan kamar shi ke nuna alam cewar har yanzu wannan jam'iyya ma wato jaririya ce.
A to ai ta dama ka san ai in aka ce harka al'umma ake, idan ka tsaya ka duba zaka ga cewa babu yadda za a ce ka kawo abu wani bai soki wannan abun ba. Amma jam'iyyar NNPP tana da structure a mazaɓa 8,000 da wani abu da ke na faɗin Najeriya, 774 gaba ɗaya, 774, 774 na local government da ke Najeriya. Wannan jam'iyya tana da shugabanci a duk waɗannan ƙananan hukumomi da jihohi 36 da Abuja gaba ɗaya. Wannan jam'iyya jam'iyya ce zaunanniya, jam'iyyar da tsarin da take da shi ban yi tunanin akwai jam'iyyar da take da irin wannan tsari ba.
A to misali, duba da cewa za mu kalli tun da ita wannan ƙungiya ta fita ta Abba Tsaya da Kafanka, ana kallon ba rami mai kawo rami, an ji Abba Kabir Yusuf ya ja baki ya shiru, anya ko ba da sa hannun shi aka fitar da wannan ƙungiya ba?
A ina, to ai shi Abba, idan ka tsaya ka duba tun daga farkonsa, mutum salihi ne. Abinda bai dame shi ba, abinda bai shigo personal life ɗinsa ba, bai fiya, tunda wannan ba al'umma da kamar a ce abin ya shafi al'umma, hankalin al'umma zai tashi lokacin zaka ga Injiniya Abba Kabir hankalinsa ya tashi, ya jajirce akan cewa wannan abin fa sai an yi maganinsa. Amma wannan magana ce wacce ka saurare ta kawai kamar magana ce ta teburin mai shayi, a tattauna ta a nan gurin ta riga ta wuce. Abba tsaya da kafar ka, ana gaya wa Abban ya tsaya da kafar sa ne ko Abban ya tsaya da kafar sa ne? Ai kamar in zo in gaya maka ne in ce yi kaza, ai sai kaga dama za ka yi. Amma shi ya san menene abu wanda ya cancanta yi, abin da ya fi cancanta.
Ba gana akwai wanda suna kallon kamar Kwankwaso yana mai kutse a harkar mulkin shi.
Wancan Duk wannan magana
Shi yasa ake so kamar Kwankwaso ya koma gefe ya bar Abba ya aiwatar da abin da ya kamata ga al'ummar jihar Kano.
yan adawa Ne. Ka san aka ce ka narka mutum da ƙasa ya sha wahala, wannan kayawar da kai, to zaka ga ya dan kirkiro ya soko ka ta nan, ya burtso ka ta nan. Na gama wani shafi na wani babban wani jagora a wata jam'iyya, wai su ne shugabannin wannan ƙungiya kaza kaza kaza. Ya ce to ai a hankali a hankali duk za ku fara
Dan jam'iyyar, jagoran jam'iyyar NPP koko?
A jam'iyyar dai adawa waɗanda suka sha ƙasa a jihar Kano.
A gashi sun ce sun shirya tsaf zaɓen kana ko nan sai sun ƙara ɗarewa kan kujerun nan.
Nan kana ai an riga an tashi da ai ita jam'iyyar APC, ai ina gaya maka za ta kai level ɗin da zaɓar ta ma zai zama in ma ka ji kana tallata ma za ka ji kana sai ka ɓoye ta labule kana a zaɓi kaza.
Kana nufin za a yi 2011 kenan, kamar lokacin da Goodluck Ebele, wato na tuna a jihar
A wato in ka kalli kana magana cewa jam'iyyar APC a riƙa ɓoye, ga nan kwanan ta ci gwamna a jihar Edo.
Wato ai wannan zaɓen kana tsayawa ka tsaya ka ɗan kalli wasu alƙalman zaɓen abin, kai ka san cewa akwai wani abu shiri da dai ban kasance a jihar Edan ba, amma me ya kai ga a ce an kai 'yan sanda An kai 'yan sanda adadin fiye da lissafi, an kai 'yan sanda adadin fiye da lissafi, wanda an san jihar Edan nan alhamdulillahi daidai gwargwado suna da zaman lafiya, mutane ne natsatsu waɗanda suka san ya kamata, mutane ne masu ilimi.
Kana zargin akwai shayayyen abu na magudi?
Ai shi kuma ɗan sanda inda ya cancanta a kai shi, ya cancanta a ce a kai shi gurin da mutanen da suke son tashin hankali ko wani abu za a yi zaɓe an Akwai gaskiya dai akwai wani abu wanda mu ba mu fahimta ba gaskiya a wannan zaɓen.
Kana nufin akwai lauje cikin naɗi kenan.
Kawai dai tunda an riga an yi shi, a su masu alhaki waɗanda suka fito takara su sun san yadda za su yi. In za su je kotu, za su je kotu. Idan ba za su je kotu ba, sun riga sun bari sun fawwala wa Allah. Sun san cewa an yi amfani da wani ƙarfi ne wanda bai cancanta ya amfani da shi ba. An riga an to ba gefe na ba ne ba, ba jihata ba ne ba. Sai dai wani abu idan na hango na ga ya cancanta in ba da shawara, zan ba da shawara. Amma dai wannan zaɓe gaskiya akwai lauje cikin naɗi a hange.
A to duba da cewar ka fito daga karamar hukumar Bichi, kana kuma yan cikin takara na wato karamar hukuma, wato a ciyaman kenan. A duk da cewar akwai kwamiti da aka nada a jam'iyyance waɗanda za su yi duba su zakulo wato da suka cancanta na mutum 9, ina kwana akan wannan kwamiti da kuma ya fitar da yin takara karamar hukumar ta Bichi?
Alhamdulillah, kwamiti yana nan yana aiki tukuru, ko kuma in ce ya yi aiki tukuru. Yanzu yana jiran lokaci ne wanda zai ba da wannan certificate na abin da ya riga ya binciko, kuma a zo a bayyana a jam'iyyance. Alhamdulillah, muna da dattijawa mutanen kirki waɗanda muka tabbatar eh hakika su ne mana kyakkyawan zato. Idan muka samu nasara, a al'umma ne suka samu nasara gaba ɗaya.
A to duba da cewar a shirinmu na farko wato ka yi magana kan cewar ita wannan karamar hukuma ta Bichi har yanzu a hukumance ba a san waye dan takara ba, sai gashi jihar Gwarzo jiya na ga, ko kuma in ce wasu jihohi, wasu ƙananan hukumomi a jihar Kano jiya sun fara wato gangamin yaƙin neman zaɓe. Shin ku karamar hukumar ku ta Bichi, tunda ba san waye dan takara, har yanzu ba a fara ba kenan?
A ba ce ba zan ce maka ba a fara ba. Dukkan mu waɗanda muka fito takara muna hangen cewa in Allah ya da mu ne da nasara. Muna ƙara gaya wa magoya bayan mu da tsarin da ya cancanta mun fitar da shi, structure na al'ummar mu, a waɗanda muka yi lissafin muka sa za su kasance su ne shugabannin waɗancan kwamiti kwamiti kwamiti. Mun riga mun fitar, kuma shi ma wancan ya je ya yi nashi, wancan ma ya je ya yi nashi. Kowa yana da tsarin da idan shi aka ayyana za a ci gaba ne da wannan tsarin da ka riga kai, sai ɗan gyare-gyare da za ka yi. To abin da muka riga muka shirya kenan.
A duba da cewa mai kallo zai fahimci kamar kai kila baka aminta da wannan yan kwamiti na mutum 9 ba ne, kana zargi ko kana kallon akwai rashin adalci na wasu wanda ta yadda suke tafi da fitar da yan takarkaru?
A'a, ko kaɗan, ko kaɗan. Wannan kwamiti na mutum 9 da aka zaɓa, alhamdulillah, muna farin ciki da su. Kuma ko zaman da muka farko da muka yi na screening, duka tambayoyin da suka yi mana sun yi abu ne bisa tsari yadda ya cancanta, kuma an yi abu ne bisa tsari yadda ya cancanta. Gaskiya wannan kwamiti muna farin ciki da shi, kuma insha Allah muna tabbatar da cewa wannan kwamiti ba za su yi abu wanda zai zama son zuciya a
To baya ga karamar hukumar Bichi, akwai wasu wato ƙananan hukumomi wanda korafe-korafe yi yawa, musamman wajen fitar da wato 'yan takarkarin a wato kansila. Kana kallon cewar tabbata akwai wanda ba musu adalcin ba?
Su ma wannan ka gane har yanzu akwai inda aka yi announcement kamar kansila da ka fahimta da ka faɗa. Maganan kansila har yanzu ina tunanin babu official announcement da aka ce kai ne dan takara, kai ne ba dan takara ba. Sai dai ka san zuciyarka, idan ka san cewa baka da quality 100%, za ka riƙa jin cewa kamar kai fa ba za a yi maka adalci ba, ko kuma ka riƙa hangen cewa wani ka san political akwai propaganda ta siyasa, waɗanda abin da ba a yi wani abu ba a zo a ce eh ga abin da aka yi. To irin waɗannan abubuwan suna jawowa kai idan baka san menene siyasa ba, idan wani ya zo yi surutun sai ce an masa kaza, ai an ce shine wa zai kaza zai kaza, kai sai ka ɗauka tunda shi ya faɗa, ai ya cancanta a ce ka ji labarin daga bakin wani ba daga bakinsa ba. To idan kai sai ka ga ka zo kai kayi discourage ɗinka, kuma ka zo ka ce an Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Ka gan kai irin waɗannan maganganun alamun kai baka daga cikin list ɗin, ka yi disqualifying ɗin kanka, baka riga ka aminta da cewa eh zaka iya ba.
To duba da cewar misali jam'iyya a jam'iyyance, wato jam'iyya tana da zaɓi biyu, za ta iya gudanar da wato 'yan takarkarinta ta hanyoyi biyu, amma dai ko sasanci ko kuma ƙato bayan ƙato. A yayin da jam'iyyar NPP a kalli ta zaɓi magana na wato sasanci, ana gab da wato gudanar da zaɓe, anya jami'a da ta yi biya ce bata ga wani walla da za su same ku wato ta wanka muku wato duka ba ta za ta kwashe waɗannan? Har yanzu ana jin ƙorafe-ƙorafe na fitowa daga ɓangaren ku.
Wannan ƙorafe-ƙorafe lokacin da za a yi announcement na jam'iyya cewa eh jam'iyya ce ta furta cewa eh announcement din ga wanda aka fitar takarkaru, to akwai tsari da aka yi. Za a zo a ce kai ka yi haƙuri, gwamnati faɗi gare ta, Za a yi maka kaza, ko kuma ka yi haƙuri, akwai abin da muka shirya a kanka. Haka kan aka yi maka wannan magana, babu wani surutu na wata jam'iyya da za ta zo ta ce wani akwai wani shiri da take da shi wanda za ta zo ko ta yi walliya ko wani abu, tunda an riga an zo an ce ka yi haƙuri, akwai tsari da aka yi maka, ka tabbatar da cewa eh, ana nan kana cikin jam'iyya kuma ana sane da kai. Kuma ka san tsarin Kwankwasiya shi da yake, wallahi za ka yi abu yau ba za ka amfana ba sai nan da shekara 30.
Za ka yi abu yau.
Yau za ka bauta wa jam'iyya, za ka tsarin Kwankwasiya, amma ba za ka amfana ba sai nan da shekara 30. Kuma idan ta tashi biyan ka, ka sa ₦10, za ka je ka ɗebi ₦100,000.
To amma shi sa ake kallon Sanato Barau Jibrin ke ta kwashe kuke na wannan lokaci.
Barau Jibrin, baka ji abin da ake cewa?
Saboda ku abin naku ba da wani ke kwasa ba.
Akwai yara da dama suka ce, kai wallahi gidana babu masara da
ba. Wani rabin duba da yanayin lokaci, yanzu mu dan ji hutun dukkan lokaci. Idan muka dawo shirin namu zai dora har magana ita wannan ƙungiyar naka. Idan muka dawo za ka masu kallo a bayani. Bello, na ganin sai kai mu hutun dukkan lokaci. Idan muka dawo za mu buɗe layuka don mu ba masu kallon mu dama su shigo cikin shirin.
To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, a daidai wannan lokaci za mu
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya.
To jama'a su kallon mu, barkanmu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. To yanzu kuma lokaci ne da yayi ga nan, wato mun buɗe layukan mu, ga nambobin wayan mu nan. Za ku kira ku tofa albarkacin bakin ku akan wato tattauna da muka yi da bako ko kuma sharhin jaridu, ƙarin haske ko kuma wani bayani. Bello, barkanmu da dawa.
Barka da
To yanzu aka ga wani mai kira na farko, bara mu ji da me ke ɗauke. To kuma wato wannan kiran yanzu haka wato ya katse. To masu kallon mu dai, yanzu mun buɗe layukan, mun buɗe layi, wato za ku iya shigowa domin ku tofa albarkacin bakin ku. To ga wani mai kira. Da muke tare? Na'am, kaɗan daga murya.
Na'am.
Eh, muna tare da kai.
To alhamdulillah, kuma wato labarin da ya ɗau hankali na wannan labari da ake magana akan yadda aka ranar laifi ta duniya.
To sai ka ƙara neman mu na matsalar ne. To ga wani mai kira kuma na gaba. Da muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina kira daga Kubwa.
Na'am.
Suna Alhaji Dahiru.
Na'am.
Ku tashi lafiya.
Alhamdulillah.
A farkon farko dai muna mika ta'aziyar mu ga mutanen da suka samu wannan ibtila'i.
Na'am.
To, magana na kuma na biyu shine kamar yadda wancan mutumin da yake magana akan cewa Abba ya tsaya da kafafunsa. To ai ba da za a yi mutum ya tsaya da kafafunsa, dole a rayuwa biyan da daidai da mutum ya su a rayuwa yana da na gaba da shi, ko ba haka ba ne? Kuma dole ka bi na gaba da kai, ko ba haka ba ne?
Haka yake.
Ni dai ba mutumin Kano ba ne, amma mun riga mun san Kano ta Kano dai ta Kwankwasa ce, ko ba haka ba ne? Duk abin da Kwankwasa suka shirya a cikin Kano shine, saboda ya riga yawa mutanen jihar Kano, mutanen Kano kuma sun gani. Da haka magana da ake ta maganganu, ake ta sokiri buruku, muke so mu gaya wa Abba ya tsaya ya bi mai gidansa, su zauna lafiya, su samu su ci gaba, su samu su cimma gaci, sai wa al'ummar jihar Kano abubuwan da ya kamata.
To muna godiya.
To madalla, na gode.
To yanzu kuma ga wani mai kira na gaba, bara mu ji da me ke tafi. To kafin mu ƙara samun wani mai kira na gaba, to ga kuma wani mai kira na gaban. Da muke tare?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa.
Barkan ku da aiki.
Barka dai.
Na tare da Abdullahi. Kuna tare da Abdullahi Abubakar daga Unguwa Uku.
To Unguwa Uku na ina kenan?
Jihar Kano, Najeriya.
To muna tare da kai, kaɗan ƙara ɗaga murya.
To tsokaci na akai shine maganan gaskiya ne, Abba ya yi ladabi da biyayya Kwankwaso idan Kwankwaso ya bi Allah. Dan shi dama ladabi da biyayya ga shugaba, dama in ya bi Allah ne sai a bi shi, in kuma ya kauce sai a kauce masa, dan a gudu tare a tsira tare. Ubangiji Allah ya bada nasara, Ubangiji Allah ya sa kuma mu amfani wannan gwamnati baki ɗaya daga jihar Kano har Najeriya baki ɗaya.
To amin.
Ubangiji Allah ya masa jagora.
Na'am.
Allah kuma ya ƙara haɗa kansu, ya tabbatar da su akan gaskiya.
Amin.
Allah ya tashe ku lafiya.
Amin, a huta lafiya, gaishe da mutanen Unguwa Uku. To ga wani mai kira na gaba.
Assalamu alaikum.
Da wa muke tare? Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yau suna na Lawan Mai Kujera Rijiyar Lemo.
Na'am, to jihar Kano kenan?
Eh, jihar Kano ba.
Na'am, to muna tare da kai.
Yawo, to ina bako barka da zuwa, na ji bako makocinmu ne.
Na'am.
Dan Bici ne.
Eh, haka yake.
Eh, na ji an ce tsohon dan takara ne ma na.
Eh, dan takara ne na ciyaman yanzu haka ɗin nan.
Eh, to duk da dai na ji an ce an yi sulhu, to amma suna ga kamar ba su yarda da wannan sulhun ba da aka ce an yi a wannan karamar hukumar ta Bici. To yana da kyau a ce ya gaya wa mutane misali gaskiyar abin da yake faruwa a wannan karamar hukuma ta Bici, ko ba gaskiya ba? Saboda duk wannan turka-turkar da yake faruwa yana daga cikin abubuwan da suke faruwa na wannan ciyaman din da aka tsayar, shi yasa dai abubuwan suka cakule wa Bici haka, shi ma kuma ya san da wannan. To yana da kyau da Allah ya dan ƙara yi wa mutane bayani.
Wato ya ƙarin haske akan turka-turkan.
Yawwa, misali ya ƙarin haske akan cewar wannan sulhun da aka ce an yi da shi Baffa Bichi da kuma ɗan takarar wanda aka tsayar na Bici, menene gaskiya? Saboda cewar an ce gwamna ma ya kira su ya musu sulhu. Menene gaskiya? Wannan shi ne tambaya ta. Allah kuma ya ƙara ba ku nasara akan wa'annan ayyukan da kuke.
Amin, muna godiya.
Arewacin Najeriya da kuma Kano baki ɗaya.
Amin, muna godiya da wannan gudunmuwa naka a daidai a wannan lokaci. To kafin mu samu wani mai kira na gaba da na jiyo ma tambaya, to ga wani mai kira. A wani mai idan za ku gare ka, wato akwai tambaya da wato dan uwanka Bakan yayi daga wato Anguwa Uku kenan, yake magana kan cewar kamar sulhun da gona yayi da mai gidanku wato Baffa Bichi, kamar ba ku amshi wannan wato sulhun bane a yayin da ya sulhu tsakanin shi da wato wanda aka ci shi dan takarar ciyaman wato a karamar hukumar ka ta Bichi, musamman yanzu kai ma da kake ayyana kanka matsayin dan takara wanda kana da kyakkyawan fata akan kai zaka ɗaya kan wannan kujera.
To duba da sasanci da aka yi shine yan yara magoya bayan Dabta Abba Baffa Bichi da Alhaji Hamza Sule Mai Fata Suna wayancin suna zagin wancan, waɗancan suna zagin wancan. To kuma shine mutane dattijawa suka ga yin hakan a ce duka jam'iyya ɗaya, 'yancin suna zagin 'yancan, 'yancin suna zagin 'yancan. Idan aka zo har ma ta kai ga yanayin da in an ga ɗan can gidan an je an doke shi, an ce za a yi wa wancan abu kaza, har an je kotu, wancan ya kai wancan kotu, duka a cikin abubuwan shine suka duba su ga cewa wannan abu bai dace ba. Ya cancanta tsakanin shi Hamza, Honorable Hamza Mai Fata Bichi, da shi Baffa Bichi, tun da shi shine uba wanda duk kowa idan ya tashi a ƙarƙashinsa yake, a wannan mutane magoya bayansa, da Allah a samu sulhu, a daina yin zagi, kuma ya kasance level ɗin da duk wani wanda aka ba wa takara, to gaba ɗaya waɗanda suka zo takara za a bi shi a goya masa baya domin a kai ga nasara. To tsarin da yake a ƙaramar hukumar Bichi, ba an yi sulhu ba ne ba na cewa waɗanda suka fito suka ce suna son yin takara, a waɗancan an ajiye su gefe, wannan shi muka gani muka ɗauka muka ba, a yi sulhu kowa ya zo ya bi shi. Ba wannan sulhu aka yi ba. Sulhu ne aka yi batun maganan zagi da ake da tsakanin wannan yana tsangwamin wannan, wannan yana jin haushin wannan, wannan. Dan Allah dan Annaba, an wuce wannan gabar. Ya yi wa magoya bayansa magana a daina, shi ma wannan zai yi wa magoya bayansa a daina. Kuma shi ma Baffa Bichi ya ce shi fa a zuciyarsa ko dai da muskala zaratin ba shi da kowa a zuciyarsa.
To a ƙarshe, duba da yanayin lokaci, cikin saƙon ɗaya, me kiran ka ga al'ummar ƙaramar ta Bichi da kuma jihar Kano?
Alhamdulillahi, abin da nake so mutanen karamar hukumar Bichi su duba su gani cewa yawancin al'umma da suka fi yawa a karamar hukumar Bichi matasa ne. Kuma ni ina ganin babu mai ƙananan shekaru kamar ni, wanda kuma nike da blueprint, abubuwa da shiri mai kyau wanda a karamar hukumar Bichi za ta san cewa eh, ta samu jajirtaccen ciyaman na karamar hukuma. A ganina kamar abubuwan da nake da ƙudurin da zan yi, amma da taimakon su idan Allah ya yarda.
To honorable, muna godiya da fatan da ka zo lafiya, Allah ya koma da kai gida lafiya.
Ina godiya.
To Bello, ina ganin sai ka karkare mana shirin.
To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, duba da yanayin lokaci, a dan na mu ja labulen shirin namu, da fatan wato kun ilmanta kuma kun amfana da dukkanin abubuwan da muka tattauna da bakon namu na yau. So duba da yanayin lokaci muke cewa a huta lafiya.
A madadin hukumar gona ta Kaftan TV da ta ɗauki nan muku wannan shirin, sai kuma wato bakon namu, wato wanda muka tattauna da shi, dan takarar kuma ciyama wato a ƙaramar hukumar Bichi, sai kuma abokin aikin nawa wato Yunusa Bello wato Makarfi, sai kuma da suka sada mu da ku duka a madadin su. A ni Yusuf Shehu Kunin jagorancin cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu, a huta lafiya.